الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Asabar 15 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 27 ga watan Junairu na miladiya 2024. A haƙiƙa duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima a ciki da yawa, ta inda ka fahimta da ta inda baka fahimta ba. Yana daga cikin hikimar zuwan mu gurin nan, yau muna da gayyace-gayyace tili. Na farko akwai maulidin da ake na Shehu Ibrahim a gidan shehina, murabbina kuma sirikina, Shehu Malam Inuwa Madabo, wanda kullum in zan faɗi silsilata sai na faɗe shi. Silsilar ta haɗu da Shehu Malam Tijjani bin Usman, ta haɗu da Shehu Ibrahim Inyas, ta haɗu da Sheikh Ahmadu Sukairija Al'ayyashi, ta haɗu da Sheikh Ahmadu Abdalawi, ta haɗu da Sheikh Ali Tamasini, ta haɗu da Shehu Tijjani Abul Abbasi, ta haɗu da Sayyidul Wujudi. To maulidinsa 15 ga wata suke yi. To na riga na amsa wannan tintini, kuma ka'idar alƙawari ne duk mutumin da na amsa masa alƙawari sai dai kuma yanda Allah yi. To yasa yau suke wannan maulidi, amma na ba su haƙuri, na nemi alfarma na shiga inda muka yi alƙawari. Sannan a wannan rana akwai maulidi a gidan sahabun Shehu Ibrahim, Shehu Malam Yusuf Gama. Sahabun Shehu Ibrahim ne wanda yake in ka gan shi mai muluniya za ka yi tsammaninsa, basaraki. Ya yi wafati, amma bayan ya daɗe ma a binne a nan makabartar Shehu Malam Tijjani, an zo gyarawa bayan watannin da ya rasu ko shekaru bayan ya rasu, aka duba gyaran kabarinsa aka same shi garau kamar yadda yake daman. Wannan istighfari da muke yi da salatin Annabi da la ilaha illallah, matuƙar mutum ya riƙe, Allah yana hana ƙasa ta ci jikinsa. A makabartar Shehu Tijjani an gagga haka da yawa in an zo gyara. Ko a gobe da za ka iya zuwa makabartar Shehu Tijjani ka tambayi Fitaru Gali, za su baka labarin darajar da ake samu a cikin wurin ɗariƙar Tijjaniya, da irin yadda Allah yake sharrafa su duniya da lahira. Ita fa Tijjaniya saura yin aiki. To yau ana yin irin wannan maulidin Shehu Ibrahim a gidan Shehu Malam Yusuf Gama, da yake na tura abokin turawa. Kuma dai a yanzu ana yin irin wannan maulidin a gidan Shehu Malam Alkarmawi. Sun kai min takarda da sauran gurare. Amma Ubangiji sai ya hikima, sai ya zama na nan. Lalle akwai hikima ta Allah, mun gode wa Allah. Na so mu ɗauko tarihin haihuwar Shehu Ibrahim gwargwadon fahimta tun daga maganar Rajab, 15 ga watan Rajab Alhamis, da magana akan mahaifiyarsa da mahaifinsa, da maganar tasowarsa da haddacewarsa Ƙur'ani, da shagaltuwarsa da ilimi, kuma ilimin wahabi, ilimin wahabi, ilimin ladunni, da fara ta'alifansa da jaularsa da aikin hajjinsa da abubuwa da yawa. To amma saboda hikima ta Allah sai muka samu ‘yan uwa, wato hikima ta Allah sai ta kama aka yi waɗannan maganganu a gabanmu, wanda sai Mala Aminu Ɗanladi Nasidi ya tattauna akan wannan mas'ala, kuma Mala Awwal ba matsala ya tattauna akan wannan mas'ala cewa lallai Sufanci yin abu dan Allah ne. Bin Allah min haifu yarda shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi min haifu yarda la min haifu tarda. Ta inda Allah yake so ba kai ta inda ba kake so ba, inda Allah yake so. To yana muradi muradul haqqi wal abdi kalqalam. Kafin dora a nan kada baɗi ana yi 15 ga wata su ga kamar ba mu zo ba, ko ba haka ba, in Allah ya raya mu. To wannan maganganu da aka yi, magana gaskiya, mu yanzu duk inda ka ga mu muna wakiltar su Shehu Malam Tijjani ne, muna wakiltar su Shehu Malam Atiku, muna wakiltar su Shehu Mai Hula, muna wakiltar su Shehu Malam Sani Kafanga, muna wakiltar su Malam Abubakar Dan Goggo, muna wakiltar su Malam Rabi Dan Tiki, muna wakiltar su Malam Uwaisu, muna wakiltar su da yawa. A inda duk muka je muka ga akwai buƙatar ta'adili da gyara da ba da shawara gwargwadon fahimtar mu, saboda alhamdulillah a cikin Kano muka taso, a cikin Kano muke, kuma duk abin da shehannan mu suke ta jan hankali a yi taka tsantsan a bi al'amarin nan sulukan waje zaban, mun ji kuma muna ji, ƙoƙari mu ɗabbaka abin da suke gaya mana saboda a gudu tare a tsira tare. Saboda haka maganganun da suka gabata na wannan bawan Allah ne ba zan iya faɗa suna ba, a ce in ka ga mutum yana shan giya ko yana zina ko yana waye, wai kai ke ta kanka, ba gaskiya ba ne. Sam ba gaskiya ba ne. Shehu Ibrahim, Shehu ma Tijjani mai gaya masa, ya ce wujahata jam'in wa farqin na'atuhu dawmad dawani a cikin mimiya. Shehu Ibrahim suffa biyu ne, jam'u ne da farko, yana aiki da shari'a kuma fani ne a Allah. Wannan shine siffar Shehu. Shehu yana alayhi salatu lillahi summa salamuhu ala salawatil khams dahari wa hafiz. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah akan salloli biyar nake kiyayewa matuƙar zamani na. Saboda haka matasa kada mu ɗimauta da cewar mutum zai yi barna ko ya zina a fili a ce ai baka gane ba ne, wala Allah ɓuyarsa ne. A'a, tamassaku bi zahirar shari'a Allah Shehu Ibrahim ya gama ya gaya mana. Saboda haka lallai muna kiran matasa. Na zo a satuttuka da suka gabata na yi magana wai su waye ma ƴan faiba, in ba a manta ba, ina jin ba a fi sati 3 ba ko? Na yi magana su waye ƴan faiba, su Shehu ma Tijjani ne ƴan faiba, su Shehu Atiku ne ƴan faiba, su ma Rabi'u ɗan Tinki da sauran waɗannan sadatu Shehu Alfitai su ne ba ƴan faiba. Ya za a yi a irin wannan zamani mu yadda da matasan da za mu ɗora su ba wanka ba wanki su ki sallah mu ce ai Allah ne ya san baɗini? A'a, ai ɗan fillo da aka ce Allah ne ya san iya inda rai yake ce amma a guji wuya. Haka ɗan fillo ya ce ai. An ce ba inda, kaga yi gaskiya. An ce ba inda, ba wanda ya san inda rai yake, ya ce eh mun yarda amma a guji wuya. Ko ba a san inda yake ba ka guntule mutum wuya ai ya mutu. Saboda haka mu nasihan mu har ga Allah, abinda muka ji ana faɗa ba don neman suna ba, ba don neman jama'a ba, ba don neman kuɗi ba, ba don neman kai muridin ma sai ka ji daɗi ba. Ai mai gyara ma targaɗe ba katifa zai sa ma ba, a'a murɗa ka zai sai ka gyaru. Ba daɗi za ka ji ba, da yawa maganin nuka ba na ƙananan yara ba, wani ma ɗaci ne da shi. Saboda haka mu haƙƙinmu da Allah ya kama wannan gari na Tanagar da sauran irin waɗannan gurare da wasu mu suke bi suna ɗora matasa akan keken ɓera ba daidai ba ne. Ɗariƙar Tijjaniya kamar yadda abokaina abokan tafiya Malam Aminu da shi Malam Auwalu suka yi magana, ɗariƙar Tijjaniya lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, matashi ya je ya yi ilimi na addini da na zamani, matashi ya riƙe sana'a, ya san darajar iyayensa, ya zauna da mutane lafiya. Shehu Ibrahim yana shekara 21 bai wallafa littafi Ruhul Adabun nan da ake magana. Yana cewa la budda an taqadduma ta'alluma wa kulli shir'atil ilahi mukima fal ilmu umri Imamul amali kama ata an taha khairur rusul. Yace ilimi na rantse da ubangijin da yake da rayuwa ta, wallahi shine jagoran aiki. Saboda haka wallahi ban cika shagaltuwa da irin wannan ba, amma in akwai gyaran raki, wajibin mu ga matasa mu gaya musu. Shi irin wannan akwai abin da za ka gan shi iri ɗaya ne, amma akwai bambanci tsakanin aure da zina, ai izini ne bambancin su. Sannan irin waɗannan surutai barkatai da mutane suke shiga su ta tafiya ba ayoyin Alƙur'ani ba hadisan manzan Allah, kawai ta zo mu ji ta ita maganganu saboda a ja hankalin matashi a ce ma ya daina karatu. Kuma da ka ce da matashi wani ya daina wannan abun, ta zai aike mahajubi ne. Wallahi na rantse da zatin Allah, duk maganganun da za a yi na irin wannan shaɗa hatun, Shoma Tijani ya riga ya gama karantar da duniya ita. Amma shi ne jagoran masu tafsiri, Shoma Tijani shi ne jagoran masu sallah a zamaninsa. Kuma yanzu ai tafiya Shehu Ibrahim da tafiya waɗannan salatu ai ba ta nisan da za a ce an manta ba. Da yawa ana gaya matasa irin wannan gaskiya suna ƙi. To misalin sa in abin da daɗi, saboda so da yawa an abu akwai 'yan mata a ciki ana ragajab ragajab ana nanaye, ai da daɗi. Misali, tunda Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harsi dhalika mata'ul hayatid dunya. Ai inda za a ce ragajab ragajab nanaye ce ai da daɗi. To misalin abin da za a gaya matashi ga fa hanyar da yadda take. Misalin tsaleliyar budurwa ce son kowa kin wanda ya rasa, ana neman ta ana roshin a kanta da samari da masu motoci a lokacin da take yar bana bakwai, duk wa'azin da za ka yi ta za ta yi ta baya kunnanta. Idan ta gama share ayarta, Allah ya sa ta shekara 80, Allah ya sa ta shekara 90, ta zama ta yankwane, ta kandare, ta bushe. In ma aka ce da ta yi kyau, sai ta zama kamar tatsuniya. Sannan idan ta yi tsufan ba gata, damacin da manzo Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi rakhai ya arifuka fi shiddati. Ka saba da Allah, ka bi Allah tun kana cikin wadatuwa, kana cikin dama, ka bi Allah sai ya kiyaye ka, ya kula da kai a lokacin da ka shiga matsala. Wacce budurwa ya shekara 20 da ta sheke ayarta ta ce ba za ta yi kunnen ƙashi, ta kunnen uwar shegu, da ta kai shekara 90 bayan ta yi kwankwane, daga nan sai kaga duk gatan da take da shi wallahi Allah ya ɗauke gatan. Haka sai dai da ƙarshe a sai da goro da taba, sai dai manyan ashariya da idigami da ikifa'i da ikalabi da maddal arbi sukuni da maddal tamkini da duk ka'idojin tajwidin ashariya, haka za ka same ta. Allah ya tafi da gata. To duk matashin da ya ɗauko irin wannan gigi aka gaya masa a lokacin da yake sharafinsa, saboda ana ɗaga shi shehu wane wane ne, a ƙarshe za a zo tun da ya ƙi jin gaskiya, in ya ƙi ji ba zai gani ba. Saboda haka wannan shine abin da muke kiran matasa, ɗariƙar Tijaniya ba wasa ba ce, ɗariƙar Tijaniya ba tasahuli ba ne, ibada ne. Yanzu nan mala awwalu yake maganar da yawa daga cikin sufayan in an zo gurin ƙasar salati ma cikawa suke. Shehu Ibrahim haka ya faɗa a haƙƙin azumi. Kaga dai a haƙƙin azumi ya yi wallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablu la'allakum tattaqun, Allah ya ce ayyaman ma'dudat. Amma a cikin nassin azumi yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyami ukhra, min ayyamin ukhra. Wanda ya zama ba shi da lafiya ko yana kan tafiya to ya sha ruwa amma ya lissafa irama. Amma Shehu Ibrahim ya ce qawwaniyal mannan fil asfari lastu mutajin ila al ifṭari. Ni ubangiji na ya karfafe ni a tafiye tafiye na, wallahi wa anta sumu khairul lakum, Allah ya yake to khairiyyan na Shehu Ibrahim ko tafiya yake yi a daba Ramadana baya shan ruwa. Yace qawwaniyal mannan, Allah ya karfafe ni. Shehu Ibrahim ne bai mutu wannan wanda maulidinsa muke yi. Qawwaniyal mannan fi asfari, almannanu ya karfafe ni a cikin tafiye-tafiye na.
Walastu mutajan ila ifdari, ban da bukatuwa in sha ruwa. Haka yake riƙe da sunnar Annabi, riƙe yake da Alqur'ani. Kyau ya sai littafi a Saudiya ya biya. Wannan kissa mashahuriya ce. Da ya je shagon da zai biya littafin, ya biya dattijo mai shagon kuɗin da za a sai littafin. Dattijon sai ya fita, Shehu sai aka sake ɗauko masa wasu littattafai daban. Da zai biya waɗannan sababbin littattafan da aka tara, sai ya baiwa yaron wancan tsoho da ya fita. Sai yaron yake cewa to ai baka biya wancan ba. Shehu ya san ya biya fa na farkon, amma Shehu babu wani ja in ja, babu gaddama, sai sake lale kuɗi ya biya waɗancan ɗin da daman fa ya san ya biya, sannan ya biya waɗannan ɗin. Yana cikin biyan sababbin da aka ware, sai ga dattijan ya dawo. Sai yake gaya wa ɗansa shi dattijan, kai wannan dattijan ai ya biya, Shehu Ibrahim kenan, ai ya biya wannan. Sai shi mai shagon Balarabe yake ta da Shehu Ibrahim, to yaya baka gaya masa ka biya ba? Sai ya ce a'a, a aikin haji muke. Allah ta yi alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Wa kafan ne alkitabi was sunna. Wajibin matasa mu gaya musu wannan. In ana barin matasa su yi wasan da suka ga dama, su faɗi abin da su yi aikin da suka ga dama, mu ya cancanta mu bari, saboda mu Allah ya koro mana matasa. Allah ya sani ke mala wani shaida ne. Ni kaɗai na fara maulidi a inda nake a yanzu da rana ina wannan tahaddin shukuran lafara. Local government 8 ta faɗin birnin Kano, babu inda ake taron ɗan adam da ranar Allah irin dairar mu. Kuma ba a ƙarya kusa da gida, amma ba sakin matasa muka yi ba. Idan muka ga matashi ko su ma ya fara tarawa duk zuzun a suke ta kai yanda mutanen Kano suke yi. Idan ka je garin Cishau ai wahainiya ne. Idan ka je inda wannan suke, amma mu a Kano Shehu Ibrahim ya tamassaku bi zahirin shari'a. Sun yi riko da zahirin shari'a, amma ba sai ce ma'alfana. Sun fa kare Allah, kakkai tsammanin bai san Allah ba, wallahi sun sani. Saboda haka wajibi ne mu kula da shari'a tsantsa, mu kula da dokokin Allah da manzan Allah tsantsa, kada mu shigar da wasa wanda nan mustaqbal namu ya zo abu ya lalace, a samu matsaloli, ba mu bar baya ba. Wajibi ne mu tsaya akan abin da malamai suka nuna mana. Saboda haka wannan shine ta'aliki akan abubuwan da muka yi magana. Shehu radiyallahu ta'ala an haife shi ranar Alhamis, maulidin Shehu kenan. Ran Alhamis aka haifi Shehu, saboda Alhamis wata rana ce mai sirri a gurin Allah, saboda Shehu sirrin Allah ne. Kamar yadda Rajab yake wata ne mai sirri a gurin Allah, don watan Allah ne. Watannin Allah guda huɗu ne. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, guda uku a haɗe. Sai ifradinsu shine Rajab, watan Allah ne, cikon na huɗu. Daman aikin in an ɗora ka magana huɗu ce fa kun arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma jara ala kulli jabalin minhunna thumma duhunna yatinaka sa'ayan. Sai ya zama shine cikon wata na huɗu. Kuma wata na bakwai, ita kanta bakwan lissafi ne daga Rabbul Izza. A samu lokaci a zauna yan uwa, ku samu guri ku zauna, ku samu guri ku zauna. Allah ya kawo Shehu a cikin watan Rajab, watan Allah, watan ganin Allah a gurin manzan Allah, watan sallar da aka saukar. Shehu ya zo a cikin watan Rajab. Ranar 15 ga watan Rajab aka haifi Shehu, irin wannan rana ta 15, amma ran Alhamis aka haife shi. Ita kwa Alhamis dama ranar ɗaukan cikin manzan Allah ce, bayan la'asar. Ishara ce, shine sirri na ƙarshe, la tara shay'an siwahu min qasiyin aw lizami wa tubsahi wastaghfir li ru'yati ghairi wa dhalika ala ma lahu nas'al al afwa in ji ma Tijani. Ta kawo shi a ƙarshen la'asar. Daga la'asar rana faɗuwa take, wanda jirgin Shehu Ibrahim ya ɗauke shi Ya bi Shehu ta inda ake bin Shehu. Shehu sha'anun ne min shu'unul haqqi. Ya zo bayan lasar, daga lasar ba wata sallah sai magariba sai faduwar rana. Wato shamsu ala ardi magharibi ha fanaral jawu bil azkari wal ashwaqi. Bayan lasar aka yi Shehu. A Taibatin Yasin, sunan mahaifiyarsa sai da Aisha, ana kira ta Mama Janka, mai tsananin biyayya ce ga mijinta. Sunan mahaifinsa Abdullah. Wannan shine a taƙaice iladi da Shehu. 15 ga watan Rajab shekara ta 1318. Shekara ta 1318 aka haifi Shehu. Akwai ƙauli shekara ta 1320. Amma idan an haifi Shehu a wannan kuma an haife shi a miladiya 1900, kuma sai muka ga ya yi wafati a 1975, shekara 75 Shehu ya a duniya. Sai ya zama in ka duba hijiriya, Shehu ya yi wafati shekara ta 1395, shekara 75 biyar a kowace shekara. Wannan abu ne impossible, ba zai yiwu ba. Duk shekara ɗaya ana samun ƙarin kwana 11 da ‘yan wasu awoyi 4 da ‘yan wasu daƙiƙai. Saboda haka duk bayan wato ainihin wato shekara 3 ana samun ƙarin shekara wata ɗaya. To saboda haka Shehu shekararsa 75 a hijiriya, a miladiya, 75 a miladiya, amma a hijiriya Shehu shekararsa 77. Shehu radiyallahu ta'ala ya haddace Alƙur'ani yana kimanin shekaru 7 da motsi, hadda cikakkiya da ruwarwayar shi. Ya yi karatu na mubtadi'at a gaban mahaifinsa, amma ilimin Shehu ladunni ne, ilimin Shehu ilmul wahabi ne. Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu ya kirawo mutane zuwa ga Allah. Fagadartu autani wa ahli wa usurati ajubul fala lam ashku qattu kalala. Zaka ji na le Hancock min Bangkok jaa khadimukum yuwali lakal asfaru huwa atala. A ƙarshe da ya gama jaula, Shehu ne ya musulantar da mutum 4,000 a rana ɗaya. Wasu malaman ma suka ce 12,000 ne, shi kuma ya ce fatul adda ba lissafi. Sun fi 12,000 rana ɗaya. Tare kwa da manzo Allah ya ce da Sayyidina Aliyu, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Shau ya kirawo mutane sun karɓi la ilaha illallah mutum 12,000 fiye da haka a rana ɗaya. Iya wannan in ka gaya wa duniya, duk mai adalci ya san an wuce shi. Kaga zahiri ne wannan. Idan za ka yi magana a Shehu Ibrahim wani lokaci ba sai ka shiga wani hakika ba, a zahirin ma ya fi ƙarfinka. Shi ne ya tabbatar da maƙami Ibrahim. Wa fi dalili Ibrahima, wa fi dalili maqami Ibrahima zahara muqamu Ibrahima. A cikin littafin Sabilu Salami fi Ibqa'il Maqami. Ainihin muke magana wa fi dalili maqami Ibrahima zahara muqamu Ibrahim. A dalilin maqami Ibrahim bayyana Shehu Ibrahim ta bayyana a Saudiya. Larabawa ne suke bin sa urban wa ujman, Larabawa da ajamawa akan Sabilu Salamu ɗin nan. Idan ka ɗauko Alhujjatul Baliga, karatun nan da muke da makirfon, ni a speaker, ni a rediyo, ni a talabijin, ni a media, duk fatawar shauce. Duk wanda ya karatu a rediyo, ko ya sani ko bai sani ba, ya yarda bai yarda ba, yana kuka yana dariya, Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki. Shi ya Alhujjatul Baliga da neman fatawa da Khalifa Muhammadu Sanusi yayi. Muhammadu Sanusi na farko, wanda Shehu Ma Tijani yake yaban Shehu Ibrahim a ra'iya a aikin hajji, bara littafin shekararsa 70 kansa. Ga Khalifa Sanusi, ga su Shehu Ibrahim, zaka ji Shehu Ma Tijani yana yurafiqu wal hajju Sanusi Muhammadu ariqul ulalil mu'minina amiru Kano, lakin lishamila adlihi bi Nigeria fawqa kumatu sariru aqama Kitaballahi bayna ibadihi wa sunnati man lil mustajiri jiru. Magana ake akan mazaji. Khalifa Muhammad Sunusi an ce ya ce duk ɗan da uwa ta haifa in dai zai yi minti 4 da janaba a jikinsa to na fi ƙarfinsa. Ji Khalifa Muhammad Sunusi mazaje ne na gaske. Shehu Ibrahim mazaje ya ƙyanƙyasa a kowane fanni. Saboda haka wannan wutar mu ba za ta mutu a hannunmu ba. Wutar ba za mu yarda ta mutu a hannunmu ba, ba wasa. Shehu ba wasa ba ne. Wannan alhujjatul baliga Khalifa Sunusi ne ya tura wasiƙa akan halaccin karatun Qur'ani a rediyo. Wasu malamai ƴan uwa da sun ce haramun ne, Shehu yana kan tafiya ya rubuta wasiƙu haka ya bayar, sai abin ya sake tirewa ga malamai suka ce ai haramun ne. Shehu ya yi alhujjatul baliga muna da shi. Shehu Ibrahim ya zo Kano ya shiga rediyo Kano yana yin jawabi, Shehu ma Tijani yana tarjama, ya tabbatar da wannan. Ka koma maganar haddar Qur'anin, tasjilin Qur'ani a yi faifan garmaho ko ƙasar ko memory ko MP3 ko ma me, Shehu Ibrahim ne ya assasa wannan. A Misira aka samu Khalilul Husri yayi wannan karatu da ruwayar Hafsu, kamar yadda Shehu ma Tahiru Kurmi Allah ya masa rahama shugaban Majma'u Asabiq yace shi Khalilul Husri wanda Shehu Ibrahim ya sa ya wannan karatu da umartar Jamal Abdul Nasir, sai da ya kasa-kasai ko fayafayen garmaho guda 60 daidai aka kawo Shehu, aka baiwa Jamal Abdul Nasir, ya lamunce wa gidan rediyon Senegal lokacin Senghor a dinga sawa. Amma Shehu ya ce to ruwaya ruwaya ce, ƙira'a ƙira'a ce, to me yasa ba za a yi da ruwayar Warshu ba? Saboda ni da ita na haɗa Qur'ani. Haka Khalil Husri ya sake komawa sai da ya kasa fayafayen garmaho guda 66, saboda maddoji da suke cikin ruwayar Warshu sun fi tsawo fiye da na cikin Hafsu. Shehu ya ga fayafayen garmahon nan guda 66 ya ce ko da na ji ai ruwaya ruwaya ce, kaga wanda na haddace Qur'ani gashi adadin fayafayen sun zo adadin sunan Allah, adadin sunan Allah 66. Ka tafi maganar hawa jirgi, hatta Senghor tambaye Shehu yake, baba baka jin tsoron hawa jirgin? Dan a lokacin su kansu turawan ma wasu suna cikin gidajenci ba sa hawa jirgi. Sai kamar wannan ɗan Bello da ya je ziyarar Shehu Ibrahim a ƙasa, ka san da a jirgi aka da shi, wai ake tambayar sa ya kaje ta ai da jirgin yake zagayawa sai na dinga dagewa a ciki wai kai ya faɗo. To Senghor yana cewa da Shehu Ibrahim, baba ba ka jin tsoron hawa jirgi? Sai Shehu Ibrahim ya masa tauriya, ya ce ya za in ji tsoron hawa jirgi, tun ina jariri nake hawa jirgi. Shi kuma gashi jirgin sama bai fara tashi ba sai da aka haifi Shehu Ibrahim. To kuma ya ce tun yana jariri yake hawa jirgi. Sai Senghor ya ce bai gane ba. Sai Shehu ya ce lokacin da aka haife ni ai iyaye mata wannan ta ɗauka tana Allah ya raya, wannan ta ɗauka da Allah ya so ka da ni tun a hannun iyaye na mata ba sai ka da ni ba, a sama nake. To Shehu kenan. To haka Shehu radiyallahu ta'ala ne yake. Amma dai a ƙarshe saboda babu lokaci, dan Allah matasa mana isa da sako gaba ɗayan duniya, duk inda suke kallon mu ko suke jin mu ko za su yi mu nan gaba. Duk fitincinin da za mu ɗauko da sunan faiba faiba, matuƙar mun wuce koyarwar shugabanninmu, bala ba za mu ga lafiya ba. Ba za mu gama lafiya ba, matuƙar mun saki koyarwar shugabanninmu. Shi yasa duk sawuyoyi za ka samu akwai makaranta, akwai masallaci, akwai inda ake wazifa, akwai inda ake sallah, hatta sallar tahajjudi ɗin nan, duk wanda zai busa speaker ya sallar tahajjudi a Ramadana, Khalifa Isa Rabi yana da kamashi a cikin Najeriya. Duk fa abin da ka ɗauka na alhairi ko maye mun riga ka, mu muna yin abin da baka yi, wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanabati shirki. Kyau mai kiyaye shari'a ne, don Allah don annabi matasa muke kira ƴan uwanmu saboda mu gudu tare mu tsira tare. In 'ya'yan shau sun zo daga ƙasarsu a gurin irin matasa masu gigigi suke sauka ko a gurin jamala suke sauka, to sai an kiyaye jamala. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kowane abu biyu ne, biyu ne, Allah ne ɗaya. In ka ce hula sai ka ce takalmi, in ka ce riga sai ka ce wando, in ka ce gabas sai ka ce yamma, In ka ce kudu sai ka ce arewa, in ka ce sama sai ka ce ƙasa. Min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duk masu gigin bayyana haƙiƙa da sunan tabargaza, ita haƙiƙa ai ba ta bayyanuwa, duk abin da ya bayyana ba sunansa koyi ba. Duk wani abin da kai ƙoƙarin bayyana shi dai ya fito to ba koyan ba ne. Ita wannan tafiya da aka ce sulukan waje zaban ɗin nan, fa hal abasara ainaka misliya sa'iran suluki wace zubi wal ulumu fiyudu, kamar bishiya ce take yin ganye lib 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 lib. Wannan ganyen shine shari'a, amma hakikar ta sayoyi. Yanda rassa suke a sama akwai wasu rassan a ƙasa, mutum ya ce bai yadda baka jijjigo kace ga su, sunan wannan bishiyar kore. Yanzu ka kashe ta. Duk abin da kai ƙoƙarin bayyana shi, ai a cikin ka akwai koyan abu da ya fito fili sunan sa najasa. Babu wanda baya rayuwa sai da kashi. Duk wani mutum sai da kashi yake rayuwa. Shi yasa malamai likitoci suka ce abin da ya fi sauran kashe mutum a cuta amai da gudawa. Yayin da mutum ya amayar da abin da yake abincin da bai riɓe ba, ya kasayar da abincin da ya riɓe, aka ɗame hanjinsa, mutuwa zai yi. Ashe kashi a ɓoye yake, in ya fito sai shari'a ta ce a wanke. Sai hankali ce a in jini ya fito da a ɓoye yake, da sai ya fito sai a ce a wanke. Sai hankali ya ce a to jini najasa ne, to ya kuma na ga shi mutumin buhun jini ne, shi kansa buhun kashi ne yake sallar, buhun jini ne, a wancan abu yake dan ba a gan shi ba ne. Allah, manzan Allah, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim. Ba gane ba ka tafi sallar isha. Raka a farko a fili ake yi, ta biyu ma a fili, ta uku ba to Shehu Tijani kenan, ta huɗu kuma daga ita sai sallama. Sai ai ita ce isha ai. Wal sirru fi ma yusarru fihi wal jahru fi ma yajharu fihi. Saboda haka da Allah muna kiran matasa, wallahi ba ku ba mu haushi ba, amma dai gaskiya ce, saboda training din da malamai suka koya mana masana. In ka zo kana ifsha'i sirri, kamar mutum ne ya fara samun kuɗi sai ya da nan zan rufe, ya fara ɗan samun sababbin kuɗi sai ya zo ya yana watsawa. Ai za ga irin waɗannan suna watsa kuɗi, kaga ifsha'i sirri ne. Dan kwata yana yin haka, to ka bi shi kuɗi ne? Abdulsamad yana yi, to an fi shi kuɗi ne? To ashe duk wanda kaga yana watsa kuɗi kaɗan ya samu. Duk wanda kaga yana watsa kuɗi wallahi kaɗan ya samu. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin dole sai ya bayyana shi ba haƙiƙe ne wane ne zai haɗa takwakiya, kaɗan ya samu ne. In ya samu da yawa su badali muhayyahu habani wusalahu wa man nala sirral Mustafa a ƙasar. Gaje da ya kawo kujera, ka hau kujera wala. Haka Shehu Ibrahim ya ce yi badali muhayyahu habani wusalahu wa man nala sirral Mustafa a ƙasar sulta. Ina ga da gurin ɗaurin aure sai a ce ina wakilan ango ga su, ina waliyin amarya ku nema, to a gaya wa ango ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama, koya addini. Liman ya ki faɗar haƙiƙa ta auren. Kuma ba shi uban yaron ya san da ita, liman ya san da ita, kowa sani, amma liman wace dole ku gaya masa ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, koya addini, gurin zama, kula da lafiya, kai ba ta mata rai. To liman akwai abin da baka faɗa ba. Ko yana faɗa? Ba shi akwai abin da ba faɗa da kullum makamin inda rata makala. Ba dai sa sawa an aqilun wa kumas. Ai da sai liman ya ce to in dare yayi, dare ya raba kaza kaza, ta haba liman, wani limamin dan iska ne kuwa. To haka abin yake. Haka abin yake, akwai kawai ka san na sani, ka san na sani. Sunan wannan abin kenan. Saboda haka akwai abin da ba zai yiwu ba. Kuma shi ma sabon auren da a ce ga ɗakinsa a can, ga ɗakin uwarsa da ubansa, ya kwana da safe ya fito sai ya samu uwarsa da ubansa, baba haka abin nan yake, ai ka ga jiya da daddare 12 dare da duk kwaɗa shi kai uban ka yi mana shiru kafin ka zo gurin mun zo gurin. To da abin da kake ƙoƙarin bayyana wannan an san shi. An san shi. In ma na gaskiyar ma kake faɗa kenan. To mu takaita dai, na gode.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah. Na tabbatar idan 'yan uwa da magabatanmu dattawan nan da suke tun ɗazu, in an yi wani maganganu na shirbici wanda ransu ya ɓaci, yanzu Shehu ya wanke zuciyarsu kuma ya tabbatar musu da wannan abu shi ne ɗariƙar Tijjaniya. Ga yadda take, ga yadda abubuwa suke, ba yadda wani ya faɗa ba. Sai yasa saboda hikimar Shehu, kafin ya kai ga maganganun sai da ya faɗi silsilarsa ta ɗariƙar kai tsaye. Ba abu ne wanda ake yin sa zaɓi katika ba, abu ne wanda sai da izini sannan ake iya isar da shi na gaskiya. Saboda wannan duka dai akan mu matasa ne domin mu daɗa wayewa mu san yadda abubuwa suke. Yawwa, kuma abubuwan da ake faɗa da sunan haƙiƙa ma mafiya ba wai haƙiƙa ba ne, shirbici ne kawai. Yawwa, ita ma'arifa za a ɗora ka akan hanya ne, amma haƙiƙanin lamari duk shi ne irin yadda Shehu ya misali, ba wani ne zai faɗa ma ba, kawai ruhinka ne Allah zai ma yarda sa. Allah ya saka mu da Shehu mai diwani da alkhairi, Allah ya ja kwanansa, Allah ya gaishe.